Ranar farko ta daban da ranar ƙarko. Jiki ya yi sanyi ga tafiya ba ta yi sauri ba.
Ya kika kashe? Ai sai ki ci gaba da wayar. Ba ke 'yar kasuwa ba, kika sani ko haja za a kawo miki ko a karɓa?
Ai na yi na gama da yanka. Ai na yi na gama da yan kasuwa. Kuma ba zan sake bayar da kaya ba sai na ga kuɗi. Saboda na ga so suke su karya ni ƙarfi da yaji.
Yanzu nawa kuma aikin gama ai ya riga ya gama. Faɗuwa ce kawai baki ba. Dan ni kuma bana buƙatar na ga faɗuwar ki.
Ban fa gane ba fa yayana.
Ba za ki gane ba wallahi, ai babu wahala sai dai jinkiri.
To Allah ya jinƙanta mana mai dogon zango mai amfani.
Gaskiya a wannan tafiyar da kike yi, wallahi babu abin da za ki iya amfana a rayuwarki.
Ai ba ko a yanzu na amfana wallahi, dan na ji zancen naka kamar da hassada a ciki. Wallahi yayana akwai tanajin da na maka nan da wata 3 komai zai canza. Za ka ga yadda zan mayar da kai.
To, a ƙarshen ta dai tanadin da na miki nawa ya riga naki zuwa.
Dan Allah, me ka tanadar min yayana? Faɗa min dan zuciyata ta mun sanyi.
A lokacin da zuciyarki za ta yi sanyi ya wuce yanzu. Sai dai ni tawa ta ɗau zafi da gaske nake gaya miki.
Ni ko yanzu baby me za ka min da har zuciyata za ta min abin da ka faɗa? Ai mun zama ɗaya, duk abin da za ka min wallahi na yafe ma, kuma kai ma ya kamata a ce ka yafe.
Ke ce kika yi niyya kika yafe mu.
Sosai ma, innamal a'malu binniyat. Haka ne mana, amma na san za ka yi.
Amma ni ba za ki iya yafe tawa niyyar ba ko?
Haka ne mana, amma na san za ka yi.
To ba zai yiwu ba wallahi.
A'a yayana, lokacin bai ƙure ba, daga nan har zuwa wani lokaci ƙanƙani za ka iya yin niyya. Ni dai zan taimake ka.
Shikenan, na gode, yau ga ni ga ki a gidan nan sai a yi ta ta ƙare.
Ka bari dare ya yi, wallahi hankali ya fi kwanciya.
Na yadda Allah ya kai mu.
Daɗi na da kai, haƙuri, bari ka ga in tashi ɗora mana ruwan wanka. Yau yayana akwai bin diddigi. Kai.
Yaya za a yi saboda Allah ki ajiye ni? Kin san fa tun jiya mun yi alƙawari da ke.
Ka san me yafi ban haushi? Sai da na je na duba kicin zan sa ruwan zafi sai na ga ashe gas ya ƙare.
To yanzu yaya za a yi kenan?
Haƙuri za a yi tunda babu ruwan wanka yayana.
Ai wallahi ko taimama sai an yi.
Ranar farko ta daban da ranar ƙarko. Jiki ya yi sanyi ga tafiya ba ta yi sauri ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya garin ya aiki?
A alhamdulillah.
Dan Allah malam na zo ganin wata nurse ne.
Ha, na kaɗe ka kamar talla a cikin shiri, da ganin ka kai baƙon ma'aikaciya ne.
Gaskiya ne ma'aikaciya ke ne.
Ƙwarai kuwa. Ai kuwa ba ta da wulaƙanci, ba ta wa mutane ba daidai ba, tana da farin jini gun jama'a.
Gaskiya ne, to ka ce na taki sa'a kenan.
Sosai kuwa. Sai dai a hankali, duk da an ce mai hankali ke gane furfurar farar tinkiya. To da haka a kula, domin wani ramin an afka ba za a fito ba.
Gaskiya ne, to shikenan ba damuwa, yanzu bari in je ciki zan ga likita.
To shikenan, shiga a fito lafiya. Wannan ai shiririta ne da ganganci, wai bahaushe da shiga shaɗi a wani dalili. Kai Allah ya sawaƙe.
To bawan Allah, ni yanzu ban san me zan ce ma ba, wallahi ban san dalilin da ya sa ta makara ba ta zo da wuri ba.
To yanzu ni abin da nake so na sani, idan yanzu zan tsaya na jira ta ƙarfe nawa, in kuma sai gobe shi ma goben ƙarfe nawa zan tsaya in jira ta?
Bawan Allah, sauri kake yi ne? Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, in Allah yadda zuwa gobe ƙarfe 5 insha Allah result ɗinka ya kammala. Kana zuwa za ka karɓa ka tafi.
Shikenan, gobe idan Allah ya kai mu kenan ƙarfe 5.
Insha Allah.
To Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Sai an jima.
Na gode. Ya saka da alheri. Da maka albarka.
Amin ya Allah. Yanzu baba, yaushe wani naka zai zo saboda ya dinga kula da kai? Kaga mu muna da ayyuka da yawa gaskiya, ba koyaushe za mu dinga zuwa muna kula da kai ba.
Yaro, banda abinka, ni da kaina ma a nan ban san wani asibiti nake ba. Ka bari kwana 2 na ɗan samu ƙarfin jikina, sai a haɗa ni da wani ya raka ni ko zan iya gane gida.
Lallai akwai ƙura, baba.
Ba ƙura ba yaro, ƙasa har taɓo ma gani za ka yi a jikina. Ba sai lallai ƙura ba.
Amma ba damuwa, zan je na yi magana da likita, duk abin da ya ce sai in zo in sanar da kai. Insha Allah za a samu wanda zai dinga kula da kai lokaci zuwa lokaci.
Allah maka albarka. Allah sa a gama lafiya. Na gode, Allah saka da alheri.
Allah ya kare.
Allah maka albarka yaro.
Mai takalmi shi ke shiga tsandauri. Mai kunkuni.
Barka da aiki.
Yawa, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, lafiya.
To masha Allah.
Oga, na zo akan maganar tsohon nan ne. Wallahi dai da ba dai tsohon nan ba shi da kowa kuma ba shi da komai. Sannan ko da wasu bai. To shi ne na zo in ji ya za mu yi shi kenan.
To a nawa tunanin abin da ya kamata a yi da shi, za mu yi haƙuri da kanmu mu ci gaba da visiting ɗin shi har zuwa Allah ya ba shi lafiya, sannan sai mu sallame shi. Ina ganin haka zai fi ko?
Shi kenan oga, ba matsala. Zan je in same shi in gaya mishi.
Yawwa, amma in kana da shawara ko kana da wata magana haka ya kamata ka faɗa ko?
Ana da kyau ka faɗa faɗa gaskiya ba matsala.
To shi kenan ba.
Ranar farko ta daban da ranar karko. Jiki ya yi sanyi ga tafiya ba ta yi sauri ba.
Dama dakta, akwai abin da nake so na tambaye ka. Wai da akwai aikin dare kuwa? Idan babu, ƙarfe nawa ake tashi?
To, da wuri dai ake tashi gaskiya. Idan kika ga an yi aikin dare, wasu ne ba su zo ba, sai a kira wani ya zo ya making ɗin gurinsu.
Amma ni kan na fi son aikin dare.
To, saboda me?
Saboda ka fi sakewa. Don a in kana zaune a gida gabaki ɗaya a takure kake, babu wani sake, amma kaga idan ka zo asibitin nan babu ruwanka, sai dai kawai ka abin da ka ga dama.
Lallai an kawo 'yan aiki, ko a ba ma'aikata su musu aiki ko kuma su nuna musu yadda ake aiki.
Anty, kin gama aikin naki?
Haba ƙanwata, ai aiki baya ƙarewa, sai dai ka zage dantse ka nema na halak.
Da kin je ai kin yi zaman ki takanas ta garin nan, za mu zo har ofis mu gaishe ki.
Shikenan, sai kun zo.
Allah, antin nan ta fiye surutu da yawa.
Ba ki santa ba ne, ki dai ba a hankali, za ki santa a hankali, ke dai kawai ki kiyaye.
Da Allah likita, ba dai a yi wa mutane faɗa ko? Saboda ka san ni ba na so a yi min faɗa a cikin mutane.
Ke ba kya son faɗa ne yasa kika karanci aikin lafiya? To ki sani cewa mistake kaɗan za a samu a rasa rayuka. Don haka dole sai kin yi aiki tuƙuru don ceto majinyata. Yanzu haka asibitin nan kowa na neman taimakon ki.
Wallahi saboda haka na zaɓi aikin lafiya. Allah dai ya ba mu sa'a.
Ke baƙuwa, ina so ki kula sosai. Tun kafin Talata ki ta koma miki Laraba. Me yasa kika ce haka anty? Kina son ki san dalili ne? Ƙwarai da gaske. Shikenan. Ki biyo ni ofis, zan miki bayani akan fannin lafiya da kuma yadda za ki zauna da mutane sosai.
Likita, dama kuna da mutanen arziki a asibitin nan? Gaskiya kan Allah ya taimake mu.
Gaskiya kam sai dai kowa da nashi shirya a gidan nan. Gaskiya abokina na ka da labari.
Ba tun da gaske ba kuma an shige man gaba ko? Wallahi da sai na yi ta aiki na.
To wai da akan me hakan take faruwa?
An ji gaya min sai wasa ake man da hankali. An ce wai muna fashi da kuma ƙin zuwa late ne kawai. To amma da aka duba sai aka ga ba haka ba. A ƙarshe kuma dai an ce wasan ya yawa.
Yanzu dai dole sai mun ja kanmu kunne kenan.
A'a, in na riga na ja mana kunne.
Gaskiya ne. Allah dai ya samu dace, sai mun yi da gaske gaskiya.
Gaskiya dan ba wasa da aiki.
To ya za a yi?
Babu yadda za a ce mutane su nemi aiki, bayan an ba su aiki kuma su zo gurin aiki suna abin da suke so. Wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne wannan, yallaɓai. Hakan ba daidai ba ne ba kuma sam bai dace ba.
To kun san ba daidai ba ne amma kuma kuke yi.
Au, wai yallaɓai dama ni nake yi, ai na ɗauka labarin wani za ka bani.
Labarin wani zan baka mana. Labarin wani bawan Allah ne a gurin aikinsa tare da wata ma'aikaciya. Kaga Zax, ɗago kai za ka yi ka ji wannan labarin ko ka san wanda nake labarin a kansa.
Yallaɓai, wannan labarin da an bar shi kawai.
Wannan labarin ba za a bar ta ba. In za ku gyara ku gyara, dole sai kun yi taka tsantsan. Idan ba haka ba wallahi za mu sa kafar wando ɗaya da ku. Ba zai yiwu ba. Aiki kuka buƙata kuma gwamnati ta ba ku. To yaya za a yi kuma ku zo ku mai da gurin kamar gidan gado? Wannan ba daidai ba ne gaskiya, a gyara wallahi.
Gaskiya ne yallaɓai, in Allah ya yarda za a gyara.
Ya dai kamata gaskiya.
Ƙawata, albishirinki.
Goro.
Nesa ta zo kusa.
Me ya faru?
Ba ki san me ya faru ba? Mazan nan akan mazan nan ne akwai wani asibiti da muka ware na kai gardamammun mazaje masu taurin kai a saita musu ƙwaƙwalwa.
Ban fahimta ba, fahimtar da ni.
Za ki gane. Ai akwai wani boka, aikin shi kamar yankan wuƙa yake. Idan har kin yarda ki tashi zan raka ki gurin shi domin ya biya miki buƙatunki.
Amma sai dai kin ga dare yayi kuma bai dawo ba.
Ah, ina ruwanki da bai dawo ba? Daman ke duk zaman da kike a ƙaton gidan nan kina jiran umarninsa ne? In kin shirya ki tashi in raka ki, malam boka kawai shi zai sa shi ya yi, ya yi, ya bari, ya bari. Buƙatunki ya biya cikin kwanciyar hankali. Ni nawa mai gidan biki ga yadda yake tafiyar da al'amuran shi ba?
Kai aminiya ta, ba ki da kirki.
Ya ke da kika sani ai maza yanzu sai da asibiti.
Ai yanzu bari in yi shaf shaf. Ki shirya mu je maza maza in
Je ki ɗauko gyalenki da jakanki.
Ranar farko ta daban da ranar ƙarko. Jiki ya yi sanyi ga tafiya ba ta yi sauri ba.